Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan abin takaicin da me ya kama? Wannan abin takaicin da me ya kama? Har makaranta aka bi su aka sace su 25. Yanzu ma karatun ma ba za ku bari mu yi ba. Kuna tura yaran ku, ba kwa ba mu malamai a makarantun mu, amma kuna tura yaran ku ƙasashen waje suna karatu. Mu muna samu muna yi a gida, a gidan ma kuna bin mu kuna sacewa. Wannan wani irin mu? Kuma manyan nan da hannunku kun san wa'inda suka yi, kawai ba za ku faɗa ba ne. Kun san su, ku kuke sawa suke zuwa suke ɗauke mutane. In jinin mu kuke nema, ku fito ku faɗan mana mana. Ba wai sai kun dinga bi ta bayan fage kuna ɗaɗɗauke mu ba. Yau a sace wannan, gobe a sace wannan, yau a hana wannan garin sakat, gobe a hana wannan garin sakat. Wannan wani irin mugunta ne? Kowane shugaba ya san shi mugu ne a Najeriya nan. Babu wanda ya fito ya magana akan yaran da aka sace, kowa ya shiru saboda sun san kowa ya san da sa hannun shi a ciki. Eh mana, kowa da sa hannun shi a ciki, tunda ku ne ai kun me ba da su ba za su je makarantar ne su sace. Kawai kun mai da mu rayukan talakawa ba komai ba, kuma talakawan ne suke fitowa suke zaɓen ku. In ba su zaɓe ku ba za ku ci ne? Kuma su ke musguna mawa. Kai, a nan kare ma ya fi talaka ma amfani. Me wannan? Wani irin amfani? Wannan wani irin abu ne? Ai sai sa ni na sa a raina ni ba zan ƙara fitowa in ƙara zaɓen wani ba. Ni dai ba zan ƙara fitowa, wanda za su fito su zaɓa su zaɓa, amma ni in ƙara fitowa wai in zaɓi wani wai don ya zama shugabana, ba zan kuma ba. Sai dai ba gwanda ma ƙasan ta zauna da ma shugabannin nan, ba gwanda a ɗaura dutse akan mulkin ba? Kowa ya san dutse aka ɗaura bai da amfani. To wannan ba ku da amfani kenan, tunda ana kashe mu ba abin da kuke yi, ba kwa magana, ba kwa ɗaukan mataki, kuma kun san wa'inda suke yi. To wannan ai mugunta ne. In.